Tsohuwar soyayya kashi na 14. Black Knight Sa'id. A garden na samu Alhaji yana zaune kan ɗaya daga cikin kujerun da aka ajiye don shaƙatawa. Kayan marmari iri-iri da aka yanka ƙanana aka tula a gabansa yana ci. Na tsuguna ɗan nesa da shi na gaishe shi. Bai amsa ba sai da ya cakwalo apple da fork ya kai bakinsa ya tauna sannan ya haɗiye kafin ya ce da ni, "Lafiya, Sa'id?" Yanayin fuskarsa bai nuna alamun da zan gane ko akwai wata matsala ba. Na sunkuyar da kaina game da sauke nauyin ajiyar zuciya. Ban ɗago na kalle shi ba, amma na san kayan marmarin da ke gabansa ya ci gaba da ci. Bishiyoyin da ke wajen suka ci gaba da kaɗa iska mai daɗin ni'ima, ga ƙanshin furanni da ya sake sanya iskar ya zama mai daɗin shaƙa. Idan ka cire bishiyoyi da furanni da suke kaɗawa a wajen, to sai kuma ƙaran fork da ke gugar faffaɗan tire ɗin da aka zuba kayan marmarin da Alhaji ke ci. Babu wani motsi da ke nuna akwai halittar mutum a wajen. Shirun yayi yawa har nake tunanin ko dai Alhaji ya manta da ni ne. Ba zan iya tuna tsawon tsugunnan jiran da na yi a wajen ba, amma na san gaskiya na jima sosai. Hatta ƙafafuwana sai da suka yi tsami. Ban ce ƙala ba, na ci gaba da jiran tsammani. Ina tsugune a wajen zuciyata cike da tunani kala-kala sai na ji sallama a bayana. Na ɗago fuskata na juya gefe na inda mutumin da ya sallama ke tsaye ƙiƙam yana jira Alhaji ya bashi umarni. Maimakon Alhaji ya masa magana sai ya dube ni ya ce, "Sa'id, ka bi Ubaidu, zai kai ka wajen da zaka min wani aiki." "Shikenan ranka shi daɗe," na faɗa tare da miƙewa na bi bayan wanda aka kira da Ubaidu. A shekaru na san zan girme shi sosai, amma da shi yake shi ɗin yana da girma da faɗin jiki sai ya zamana ka iya ɗauka ya girme ni sosai. Idan da faɗa zai shiga tsakaninmu, na tabbata ba ƙaramin lallasa ni Ubaidu zai yi ba, saboda yanayinsa kaɗai ya nuna ba ƙaramin motsa jiki da aikin ƙarfi yake ba. Zubin Ubaidu zubin sojoji ne ko bodyguard. Na yi wa Ubaidu sallama amma bai amsa mini ba, ko kallo na bai yi ba. "Malam Ubaidu, ai ko ba komai ka amsa sallama ko?" Jin bai kula ni ba, na ja bakina na yi shiru muka ci gaba da tafiya. Can wajen gate muka nufa inda wata mota ke jiran mu. Ni da Ubaidu muka shiga bayan motan yayin da gidan gaba ke ɗauke da wasu maza biyu. Na musu sallama lokacin da na shiga motar. Wannan karan na ci sa'a wanda ke zaune a mazaunin direba ya amsa sallama ta. Ban ce komai ba, haka suka tada mota muka fita daga gidan. Tafiya muke sosai har mun fara ficewa daga cikin gari ban iya tambayar su inda za mu ba, don yanayin su bai bani damar tambaya ba. Tunda Alhaji ya ce aiki zan je na masa, to na san duk rintsi dai a cikin garin Maiduguri ne aikin. Tafiyar awa 1.5 ta kai mu gidan gonan Alhaji. Na taɓa zuwa gidan gonan lokacin da Aliya ta yi birthday ɗin cika shekara 12 a duniya. Muna fita daga cikin motar Ubaidu ya ce na bi shi. Ba musu na bi shi zuciyata cike da wasuwasi. Can ɓangaren gidajen ma'aikata muka je, inda muka tsaya a bakin ƙofar ɗaya daga cikin flats ɗin da aka gina don ma'aikata. Ubaidu ya ciro key ya buɗe gidan ya shiga ciki bayan ya ce na biyo shi. Falo muka tarar wanda ya sha ƙura saboda daɗewa da aka yi ba a yi amfani da shi ba. Ba komai a falon sai tsoffin kujeru wanda datti da ƙura suka jima da samun gindin zama a jikinsu. "A nan za ka zauna har sai Alhaji ya neme ka. Idan ka kwantar da kai ba abin da za mu maka har ka tafi. Amma idan kai taurin kai, wallahi umarni aka ba mu mu buge ka son ranmu." Maganganun da Ubaidu ya faɗa kenan yana huhura hanci. Mamaki, tsoro, fargaba, da na sani duk suka haɗu suka mamaye min zuciyata. Ban gane ba. Ubaidu, me yasa Alhaji zai sa a kawo ni nan? Na masa tambayar ina da yaƙinin ko dai ya amsa min da baƙar magana ko kuma ya yi banza da ni. Ya bar ni da amsa tambayar da kaina. "Za a kawo maka abinci sau uku a rana. Zan maimaita abin da na faɗa da farko. Idan ka yi taurin kai, girmanka ba zai hana mu buge ka ba." Daga haka ya fice daga falon ya bar ni tsaye baki buɗe. Ina ji yana kulle ƙofar gidan da key amma ba abin da na iya yi. Tausayin kaina da kuma Aliya na fara yi, idan har Alhaji ya sa aka kulle ni kenan ya san da maganar shirinmu da Aliya. Lokaci guda na furta "Aliya" a fili. Ba abin da nake tunowa irin halin da Aliya za ta shiga idan ta jira ni da dare ba ta gan ni ba. Ganin ba mafita sai Allah ya sa na shiga kiran sunansa don ya kawo min ɗauki. Da dare da Ubaidu ya kawo min abinci na roƙi alfarma akan ko da dai ba zai bar ni na fita ba ina so ya nemo min takarda da biro na rubuta saƙo. Ubaidu ya ja tsaki zai fita na riƙe ƙafarsa ina ci gaba da roƙonsa. Burina ko da zan rasa Aliya, ina so ta sani ba da gangan na karya alƙawarin da na yi ba, ba da gangan na yi watsi da shirinmu ba. Ubaidu ya ture ni tare da faɗin idan na sake taɓa shi ba zan ji da daɗi ba. Sai da ya fita daga falon hawayen ƙunci da baƙin ciki suka fara zubo min. Tsoro na kar Aliya ta ce za ta kashe kanta saboda na ƙi bayyana a wannan dare. Tsoro na kar Aliya ta gudu ita ɗaya ta shiga duniya kamar yadda take yawan iƙirari. Kuka sosai nake yi ina ambaton Allah ya taimake ni kar Aliya ta aiwatar da ɗaya daga cikin abu biyu da nake tunani.
Ban iya bacci ba a wannan baƙin dare. Ko ban auri Aliya ba, bana so ta faɗa halaka saboda ni. Wannan shine babban burina a wannan baƙin dare. Kwana ɗaya, biyu, uku, huɗu, haka kwanaki suka yi ta wucewa ba tare da na samu hanyar fita daga gidan ba, ba tare da na san halin da Aliya take ciki ba. Idan ka cire ruwa, ba abin da nake amfani da shi cikin abincin da suke kawo mini. Banda sallah, addu'a da kuka, ba abin da nake a ɗan ƙaramin gidan nan, wanda falo ne da ɗakuna biyu sai banɗaki da kicin. Ranar farko da na biyu na yi yunƙurin neman wajen guduwa amma ba hali, haka na haƙura na fawwala wa Allah komai. Ina irga kwanaki har ya kai saura kwana ɗaya a ɗaura auren Aliya. Ina ji a jikina tana raye kuma tana gida. Ko da Ubaidu da sauran samarin nan ba su sanar da ni komai ba. Zuciyata ta sanar da ni Aliya na raye kuma tana gida. Daren ranar da na kwanta na yi mafarkin ina tafiya a cikin jeji, sai na hango wata bukka a tsakiyar jejin. Na yi sauri na nufi bukkar saboda gajiya da ƙishirwa da ke damuna. Ina tunkaran bukkar na fara jiyo ihun Aliya. Kuka take tana kururuwa haɗe da roƙo da magiya. Na sa gudu sosai don na gaggauta isa bukkar na ceci masoyiyata, sai kawai na yi tuntuɓe da wani ƙaton dutse na faɗi ƙasa. Ina jin muryan Aliya tana kiran sunana, amma na kasa tashi, na kasa motsawa. Na miƙa hannuna ɗaya ina furta sunanta a hankali, "Aliya." Da sunan Aliya na farfaɗo daga bacci, jikina na ƙyarma saboda tsoro. Duk yadda aka yi, Aliya na cikin tashin hankali. Na tashi da sauri duk da jikina ya yi rauni saboda yunwa. Na fara neman yadda zan yi na bar gidan. Ina tunanin idan ban fita yau ba, kila ni da Aliya sai a lahira. Tun da daren da na tashi nake neman hanyar fita har rana ta fito. Akwai window na glass a banɗaki amma a rufe yake kirif da kwaɗo. Gashi na duba gidan kaf, babu abin da zan samu na fasa shi. Abin da na samu na yi ta bugawa plate ɗin roba ne da aka kawo min abincin dare, amma bai fashe ba. Na ji haushi na dunƙule hannuna na fara nausan windon ko zai fashe. Zafin da nake ji bai dame ni ba, face zafin rashin Aliya. Na ci gaba da bugun glass ɗin. Glass ko alamar fashewa bai yi ba, sai ma nawa hannun da ya fashe yana jini, amma still ban daina buga hannuna ba. Na jima ina bugawa kafin na ji kamar daga sama an jawo ni an kai min duka, ana kai min duka ta ko'ina. Bugun da nake yi Ubaidu ya jiyo lokacin da zai kawo min abincin safe. Hakan ya tunzura shi ya sa ya shigo banɗakin a guje ya hau jibgata. Ko da ina da isasshen ƙarfi, da ƙyar zan iya ƙwatan kaina a wajen Ubaidu. Balle yanzu rabon da na ci abinci har na manta. Tun ina iya jiyo zagi da tsinuwa da yake har na daina jin komai na fara ganin duhu. Ƙarshe na sume a wajen.